An gano asusun banki guda 593 da tsohon shugaban Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele ya ɓoye kuɗaɗe a ƙasashen waje. Babban mai binciken Babban Bankin Najeriya CBN da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ya zargi tsohon gwamnan bankin Godwin Emefiele da buɗe asusun ajiya har guda 593 ta bayan fage a ƙasashen waje. Hakan na bincike cikin rahoton da mai binciken ya miƙa wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ranar Laraba 20 ga watan nan da muke ciki, inda ya bayyana cewa Godwin Emefiele ya yi gaban kansa ne wajen buɗe asusun ajiyar ƙasashen wajen ba tare da amincewar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko kwamitin gudanarwar bankin CBN ba. Takardun binciken wanda majiyarmu ta yi ido huɗu da shi ya nuna cewa Emefiele ya buɗe asusun ne a bankuna daban-daban a ƙasashen Birtaniya, Amurka da kuma China. Duk da cewa ba a bayyana sakamakon binciken a hukumance ba, amma majiya mai tushe daga fadar shugaban ƙasa ta tabbatar wa majiyarmu cewa an miƙa wa shugaban ƙasa wannan rahoton ne ranar Laraba. Idan ba ku manta ba, a ranar 9 ga watan Yunin shekarar 2023 da muke ban kwana da ita ne shugaba Tinubu ya dakatar da Emefiele, kuma tun daga lokacin ke hannun jami'an tsaro. A ranar 30 ga watan Yuli, Tinubu ya naɗa babban jami'in hukumar bayar da rahotannin kuɗi a Najeriya, Jim Obazee, a matsayin mai bincike na musamman a CBN. A wasiƙar naɗin, Tinubu ya buƙaci Obazee ya binciki CBN da kuma manyan cibiyoyin kasuwanci na gwamnati, sannan kuma miƙa rahoto kai tsaye zuwa ofishinsa. Takardun da majiyar namu ta gani a ranar Alhamis sun nuna cewa kawo yanzu rahotanni biyu aka miƙa wa shugaba Tinubu, kuma na ƙarshen cikinsu shine wanda aka ce an miƙa shi ranar 20 ga watan Disamba, wato ranar Laraba kenan, inda yake nuna laifukan tsohon gwamnan babban bankin ƙasa. Rahoton kuma ya buƙaci a gurfanar da wasu manyan jami'an bankin na CBN da suka yi aiki da Emefiele da kuma wasu daga wajen CBN bisa zargin wasu laifuka daban-daban. Buɗe asusun ƙasar waje ba bisa ƙa'ida ba. Ɗaya daga cikin takardun da majiyar namu ta gani ta nuna cewa Emefiele ya zuba kuɗin gwamnatin Najeriya ne a wasu asusu guda 193 na ƙasashen waje ba tare da izini ba. Rahoton ya ce mai binciken ya yi nasarar gano ɗaukacin asusun da aka sanya biliyoyin kuɗaɗen. A Burtaniya kaɗai, Emefiele ya ajiye kuɗi fan miliyan 543,482 da fan 213 ba tare da izinin hukumar CBN ba. Mai binciken ya ba da shawara a gurfanar da Emefiele saboda ajiye kuɗaɗen ba bisa ƙa'ida ba da kuma amfani da kuɗaɗen ba ta hanyar da ta dace ba. Rahoton ya ƙara da cewa an ko bankaɗo wasu biliyoyin dalar Amurka da yuan na China a asusun da Emefiele ya buɗe ta bayan fage. Kafin binciken na baya-bayan nan a watan Yuni, an gurfanar da Emefiele bisa tuhume-tuhume biyu na mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Wata kotu ta bayar da belinsa akan naira miliyan 20. A shekarar ta gabata, hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta zarge shi da tallafawa ta'addanci da sauransu. Wasu daga cikin zarge-zargen da ake masa sun fito fili ne a daidai lokacin da ake zarginsa da shiga siyasa da neman takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC a cikin zaɓen da ya gabata. A ranar 17 ga watan Nuwamba, babbar kotun birnin tarayya ta tsare Emefiele a gidan yari bisa zarginsa da laifin zamba. Tun da farko dai gwamnatin tarayya ta tuhume shi da laifuka guda 20 masu alaƙa da zambar kwangila ta naira biliyan 6 da miliyan 500, amma daga baya aka rage su zuwa 6 da kuɗi naira biliyan 1 kafin gudanar da shi gaban kuliya. Sai dai Emefiele ta bakin lauyoyinsa ya musanta wannan zargin da ake masa. Sauran laifukan da ake zargin Emefiele. Majiyar mu ta Aminiya ta rawaito cewa da aka miƙa shugaban ƙasa Tinubu rahoto a ranar Laraba, akwai yiwuwar an bankaɗo wasu sabbin batutuwan zargin da gwamnati ke wa Emefiele. Sauran laifukan Emefiele da mai bincike ya ce ya kamata a gurfanar da shi a kai sun haɗa da sake fasalin kuɗi wanda binciken ya nuna ya jefa 'yan Najeriya da tattalin arzikin ƙasa cikin mawuyacin hali. Sannan sun haɗa da naira biliyan 1 da miliyan 700 da aka kashe a matsayin kuɗaɗen shigar da buga kuɗi, sai kuma tallafin COVID-19 na naira tiriliyan 1 da biliyan 622 da sauransu.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.